مرحبا بكم في هذا الدرس الجديد. من هذا؟ من هذا؟ Waye wannan? Shine man هذا. الحوار الأول: من هذا؟ Waye wannan? هذا أخي محمد. هذا أخي محمد. Wannan ɗan uwana ne Muhammad. ماذا يعمل؟ ماذا يعمل؟ Me yake aikatawa? Me aikinsa kenan? Huwa tabibun. Huwa tabibun. Shi likita ne. Man hadhihi? Man hadhihi? Wace ce wannan? Hadhihi ukhti Fatima. Hadhihi ukhti Fatima. Wannan ‘yar uwata Fatima ce. Madha ta'malu? Madha ta'malu? Me take yi? Wato me aikinta kenan? Hiya mu'allimatun. Hiya mu'allimatun. Ita malama ce. To masha Allah, yanzu lura da abubuwa kamar haka. Hadha wannan namiji, hadhihi wannan mace. An fahimta? Akhi ɗan uwana namiji, ukhti ‘yar uwata mace. Ya'malu yana aikatawa, ta'malu tana aikatawa, tabibun likita, huwa tabibun shi likita ne, hiya mu'allimatun ita malama ce. An fahimci wannan? To sai mu duba nan ɓangaren da nan ɓangaren. Ɓangare na farko yana magana da muzakkar namiji, ɓangare na biyu yana magana da mu'annas mace. Wato ashe yadda ake magana da namiji da mace akwai bambanci. In namiji na ce man hadha, mace zan ce man hadhihi. In na ce hadha akhi Muhammad, nan zan ce hadhihi ukhti Fatima. In na ce madha ya'malu, me yake aikatawa, ita kuma in mace ce zan ce madha ta'malu, me take aikatawa. Instead of ya malu sai da ta, in sa ta a farko. Idan na ce huwa tabibun, shi likita ne, in ita ce kuma za a ce hiya ita. An gane? Mu'allimatun ita malama ce. Inda zan ce ita likita ce zan ce hiya tabibatun da ta'un a ƙarshe.
Asma'ul ishara. Asma'ul ishara. Sunaye na nuni. Hadha wannan, hadhihi wannan amma mace, dhalika wancan, tilka waccar, huna a nan, hunaka a can. Hadha lil mufradil qarib. In an ce hadha ana nufin abu guda ɗaya wadda ke kusa da mutum. Hadhihi lil mufradatil qariba. In an ce hadhihi wannan, ana nufin abu guda ɗaya tilo wadda ke kusa, wadda ba wadda yake nesa ba. Tilka lil mufradatil ba'ida. In an ce tilka waccar, abu guda ɗaya tilo wadda yake nesa amma mace. Dhalika lil mufradil ba'id. In an ce dhalika, abu guda ɗaya tilo wadda ke nesa shi ma amma namiji. To bari mu buga misalan kowanne daga cikinsu. Al-isharatu lil qaribi wal ba'id, wato suna na nuni ga wadda ke kusa da wadda ke nesa. Al-qaribu wadda ke kusa zaka ce hadha baitun, wannan gida ne. Dhalika baitun, wancan gida ne. Wato idan an lura wannan gidan na kusa, shi yasa aka yi amfani da ismul ishara lil qarib. Wancan kuma lil ba'id yana nesa sai aka ce dhalika. Mu je gaba. Hadhihi imaratun. Hadhihi imaratun, wannan gidan bene ne mai hawa da yawa. Tilka imaratun, waccan gidan bene ne mai hawa da yawa. Wato waccar kaga yana nesa, wannan kuma yana kusa. Huna sayyaratun, a nan akwai mota. A nan akwai mota. Hunaka a can, can nesa kenan. Sayyaratun akwai mota. To da fatan an fahimci hadha, hadhihi, dhalika, tilka, huna, hunaka. Mu haɗu da ku a kashi na gaba. As-sifatu wal mawsuf.
As-sifatu wal mawsuf, abin da ake nufi shine siffa da siffatau. Baitun jamilun, baitun jamilun, gida mai kyau, ba a san wani gida ba. Albaitul jamilu, albaitul jamilu, gidan mai kyau ɗin nan, wato an san gidan kenan. Yadda sifa da mausuf yake shine siffa siffatau shine idan ka kawo sunan da zaka siffanta shi yana ɗauke da dommatan, to siffar tashi ita ma dole ta ɗauki dommatan. Misali, baitun jamilun, gida, kaga kana siffanta gida da jamilun, da kyau, kaga baitun da dommatan, sannan kuma siffar tashi da dommatan. Haka in ya ɗauki domma ɗaya, to shi ma siffar tashi za ta ɗauki domma. Wato sai ka ce albaitul jamilu, kowanne da alifun da lamun, amma kaga na sama kowanne babu alifun da lamun. To bari mu karanta misalsalai da yawa mu gani. Alhiwaru Thani, tattaunawa na biyu. Liman hadhihi sayyaratu albayda'u? Liman hadhihi sayyaratu albayda'u? Wannan motar faran nawaye? Shine liman, nawaye. Hadhihi sayyaratu, wannan motar, albayda'u, fara. Wannan farar motar nawaye? Hadhihi sayyaratu abi, wannan motar babana ne. Liman dhalikal bait? Liman dhalikal bait? Wancan gidan waye? Dhalika baituna, wancan gidanmu ne. Innahu baitun jamilun, lalle shi gida ne mai kyau. Wa hadiqatuhu jamila, lambunsa ma mai kyau ne. Lura da abubuwa kamar haka. As-sayyaratul bayda'u, kaga alifin da lamun kowace kalma ta ɗauka, kowace ta ɗauki kuma dhamma. As-sifatu wal mawsuf, wadda ake siffantawa ita ce mota, wato as-sayyara, ita ta dawo al-mawsuf. Me siffan nata? Shine fari. Al-bayda'u shine as-sifa. Idan as-sayyaratu al-mawsuf, al-bayda'u as-sifa. Haka idan ka zo ka ce baitun jamilun, baitun jamilun, gida mai kyau. Idan baitun al-mawsuf, mai siffar shi? Jamilun, as-sifa. Wadih? Masha Allah. Sannan sai mu lura da liman, nawaye, liman nawaye, liman hadha bait, wannan gidan nawaye? Masha Allah. مرحبا بكم في مركز التيسير لتعليم اللغات والدراسات الإسلامية. الصفة والموصوف، الصفة والموصوف، siffa da kuma abin da ake siffantawa. Bari mu ci gaba da buga misalsalai a kai domin mu ga yadda sifa da mausuf suke. Talibun saghirun, hadha talibun saghirun, wannan ƙaramin ɗalibi ne. Talibun al-mawsuf, saghirun as-sifa. To mu je gaba. Hadha talibun kabirun, wannan ɗalibi ne babba. Hadha rajulun tawilun, wannan mutum ne namiji mai tsayi. Hadha rajulun qasirun, wannan gajeren mutum ne. Hadhihi wardatun hamra, wannan jar fulawa ce. Hadihi wardatun safra, wannan fulawan yalo ne. To masha Allah. To a nan sai mu lura da talibun saghirun, talibun kabirun, rajulun tawilun, rajulun qasirun, wardatun hamra'un, wardatun safra'un. To mu je gaba. Hadhihi ghurfatun wasi'atun, hadhihi ghurfatun wasi'atun, wannan ɗaki ne mai yalwa, mai faɗi. Hadhihi ghurfatun dayyiqatun, hadhihi ghurfatun dayyiqatun, wannan ɗaki ne matsatse. Hadha waladun saminun, Hadha waladun saminun, wannan yaro ne mai ƙiba. Hadha waladun nahifun, wannan yaro ne siriri. Hadhihi aqlamun qalila, wannan alƙaluma ne ‘yan kaɗan. Hadhihi aqlamun kathira, wannan alƙaluma ne masu yawa. A nan sai mu lura da ghurfatun wasi'atun sifa wal mawsuf, ghurfatun dayyiqatun, waladun saminun, waladun nahifun, aqlamun qalilatun, aqlamun kathiratun. Kuma kowanne za a iya sa masa alifun da lamun, sai a ce al-ghurfatul wasi'atu, al-ghurfatu dayyiqatu, al-waladu saminu, al-waladu nahifu, al-aqlamul qalilatu, al-aqlamul kathiratu. To masha Allah, mu haɗu da ku a kashi na gaba. Al-mufrad wal muthanna. Al-mufrad wal muthanna. Idan an ce al-mufradu ana nufin singular a turanci. Al-muthanna shine kalma mai ɗauke da ma'anar abu guda biyu. Kamar ka ce waladun yaro, kaga guda ɗaya ne. Waladani yara guda biyu. Bintun yarinya. Bintani yara mata guda biyu. To yadda ake a da kalma ta zamto tana ɗauke da muthanna, za ka zo da kalma ɗaya tilo, wato singilanta, sai ka ƙara alifun da nunun. Kamar ka ce waladun, kaga ƙarshensa babu alifun da nunun, sai ka ƙara masa alifun da nunun sai dawo waladani. Masha Allah. To kamar kuma in mace ce bintun, sai ka zo da alifun da nunun a ƙarshe sai dawo bintani. Masha Allah. Bari mu karanta misalsalai da yawa mu gani. Al-muthanna al-mudhakkar, kalmar da take ɗauke da abu biyu amma na namiji. Hadhani waladani tawilani. Hadhani waladani tawilani. Idan ka lura kowace kalma an ƙara mata alifun da nunun a ƙarshe. Hadhani daga hazani, waladani daga waladun ne, tawilani daga tawilun ne, wato wannan yara guda biyu masu tsayi ne. Hadhani waladani qasirani, wannan yara guda biyun gajeru ne. Hadhani dubbani kabirani, wannan dubbobin guda biyu manya ne. Hadhani dubbani saghirani, wannan dubbobin guda biyu ƙanana ne. To masha Allah, idan mun lura za mu ga kowanne an sa masa alifun da nunun a ƙarshe. Al-muthanna al-mu'annath, wato kalmar da take ɗauke da ma'ana biyu sannan kuma na mata. Mata ne za mu sarrafa. Hatani qittatani saghiratani. Hatani daga hadhihi ne, qittatani daga qittatun ne, saghiratani daga saghiratun ne. Kowanne an ƙara masa alifun da nunun sai dawo waɗannan kuliyoyi guda biyun ƙanana ne. Hatani qittatani kabiratani, wannan kuliyoyi guda biyun manya ne. Hatani hujratani dayyiqatani, waɗannan ɗakuna guda biyun masu ƙunci ne. Hatani hujratani wasi'atani, waɗannan ɗakuna guda biyun masu yalwa ne. To masha Allah, da fatan an ji daɗin kasancewa tare da mu, mu haɗu da ku a kashi na gaba. Tasriful af'al. Tasriful af'al, wato yadda ake juya ayyukan larabci. Bari mu ga musalsalan yadda al'amarin yake. Kataba, kataba ya rubuta. Idan zan ce yana rubuta sai in ce yaktubu, yaktubu, sai in sa ya'un a farko, a ta'un ɗin tsakiya sai mu sa mata domma, ba'un kuma da domma. To haka ma sauran za a musu. Qara'a, qara'a ya karanta. Ya qara'u, ya qara'u yana karantawa. Fahima, fahima ya fahimta. Yafhamu, yafhamu yana fahimta. Darasa, darasa ya yi darasi.
Yadrusu, yadrusu, yana yin darasi. Sa'ala, sa'ala, ya tambaya. Yas'alu, yas'alu, yana tambaya. Rasama, rasama, ya zana. Yarsumu, yarsumu, yana zanawa. To bari kuma mu ɗauki misalsalansu a cikin jumla. Yaktubu talibu ala daftari. Ɗalibi yana rubutu a cikin littafin rubutu. Yarsumul waladu az-zaharata. Yaro yana zana fure. Yadrusu Zaidun fil fasli. Zaidu yana koyo a cikin aji. Kalmar yaktubu, yana rubutu, daga kataba ne, ya rubuta, shine madinsa. Mudari'insa kuma shine yaktubu, yana rubutawa. Rasama yarsumu, ya zana, yana zanawa. Darasa yadrusu, ya yi darasi, wato ya koya, yana koya, shine yadrusu. To kowanne an ƙara masa ya'un sannan kuma a farko, sannan kuma ƙarshensa ya ɗau domma. Jayyid. Mu je misalin gaba. Yas'alul mudarrisu at-tullaba. Malami yana tambayar ɗalibai. Kaga ya a farkon fi'ili ɗin. Yaqra'u Umaru darsa. Umar yana karanta darasi. Duka waɗannan ayyuka idan mun lura, ayyuka ne wadda ake cikin yin su, kuma ana ba da labari akan wanda yake yin su ɗin. Jayyid. Tasriful af'al, juya fi'ilai. Dakhala shine ya shiga, wato ya riga da ya aikata aikin. Idan zan ce yana shiga, sai in ce yadkhulu, in ƙara ya'un, yadkhulu. In zan ce tana shiga, sai in ce tadkhulu, tadkhulu. Wadih? Jayyid. Dakhala yadkhulu, ya shiga, yana shiga. Kharaja yakhruju, ya fita, yana fita. Sara yasiru, ya tafi, yana tafiya. Waƙafa yaqifu, ya tsaya, yana tsayuwa. Dhahaba yadhhabu, ya tafi, yana tafiya. Jalasa yajlisu, ya zauna, yana zama. To ga wani misalai kuma na daban. Tadkhulu talibatul fasla, tadkhulu talibatul fasla, ɗaliba tana shiga aji. Idan zan ce ɗalibi ya shiga aji, sai in ce dakhala talibul fasla, ɗalibi ya shiga aji. Idan zan ce ɗalibi yana shiga aji, yadkhulu talibul fasla, wato ya wannan, saboda a bambance tsakanin aikin da ake ciki da kuma aikin da ya wuce. Jayyid, khalas. Yakhruju al-ustadhu min al-fasl, malami yana fita daga aji. To ga wasu misalan kuma. Yasiru al-waladu fi shari', yaro yana tafiya a titi. Inda yarinya ce tana tafiya, sai in ce tasirul bintu fi shari', yarinya tana tafiya a titi. Taqifu sayyaratu fil mawqif, sayyara mota tana tsayuwa a wajen tsayawa, wajen parking, shine mawqif. Yajlisu at-tabibu ala al-kursi, likita yana zama akan kujera. Wadih? Khalas. Abin da ake so mutum ya lura da shi shine idan aikin da ya wuce ne, kamar nan yasiru, taqifu, yajlisu, zaka ce sara. Taqifu zaka ce waqafa. Yajlisu zaka ce jalasa. Wannan duk aikin da ya wuce ne. Idan kuma aikin da ake ciki ne, to shine sai zo da sigar yasiru, taqifu, yajlisu. Wadih? Khalas. In mace ce za a sa ta, in namiji ne za a sa ya a farko. Masha Allah.